Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga tashar mu ta Kannywood. A jiya ne INEC ta gudanar da zaɓen gwamna na cike gurbi a jihar Adamawa, wanda ta kira shi da inconclusive. An samu ƙarancin fitowar mutane ba kamar yadda aka fito a wancan zaɓen na farko ba. Haka ne ya kawo jinkirin harhaɗa sakamakon zaɓen na gwamnan Adamawa, inda daga majiyoyi da dama mun samu labaran cewa a cikin mazaɓu 20 da za a sake wannan zaɓe, da ƙyar mazaɓu 10 suka samu sakamakon rashin fitowar jama'a da ba su yi da wuri ba. Haka ce kuma ta kawo tsaiko a wajen harhaɗa wannan sakamako, inda har dare ya yi INEC ba ta samu cikakken sakamakon ba, inda ga bisani INEC ta tafi hutu, da ta dawo kuma ta yanke shawarar ta bari gobe ta ɗora daga kan inda ta tsaya. To fa, ana wata ga wata. A cikin haka ne da safe sai muka tashi da sanarwar cewa INEC ta sanar da Aisha Binani ta lashe zaɓen gwamnan Adamawa, inda dandanan gari ya ɗau sowa, masu murna suna yi, masu baƙin ciki suna yi, masu dariya suna yi, masu kuka ma suna yi. Jim kaɗan bayan wannan fitowar sanarwar zaɓe, sai maganganu suka ca, kowa da abin da yake cewa yana ta faɗa albarkacin bakin shi. Ana cikin wannan hali nan take shugaban INEC ta ƙasa ya fito ya sanarwa cewa wannan zaɓe na Adamawa da aka bayyana ba daidai yake ba, saboda haka ya soke wannan faɗar zaɓe da aka yi na sanar da Aisha Binani ta cinye gwamnan Adamawa. Nan fa wa'yansu murna ta koma ciki. Sannan ya umarci gabaki ɗaya INEC ɗin Adamawa su tattaro ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su halarci taro na emergency wanda za a yi shi a Abuja a lokacin, domin sanar da abin da yake faruwa, domin su karɓi tambayoyi kuma su ba da amsa. Mai sauraro, ka biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba domin sanar da kai abin da yake faruwa. Kai dai ƙulla alaƙa da tasharmu ta Kannywood domin sanar da kai daɗaɗɗen labarai da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai a koda yaushe.